Kowane ɗan adam yana da kalar fim ɗin da yake so a ce shi yake kalla. Saboda haka shawara guda ɗaya ita ce, ga baki ɗaya 'yan downloading, mu haɗu, mu haɗa kanmu da ku, mu sayi, saboda dole sai da mu sai da ku tukunna za a haɗu za a inganta sana'ar. Idan muka zo, ku tsiya haƙuri ku sayi fastoci na waɗanda ake buƙata a gurinku. Tura fim ta Telegram ba laifi ba ne idan ka sayi poster, amma baka sayi poster ba ka koma ainihin tura fim ta Telegram, to daidai yake fa da kana sare sana'ar taka ta ƙarƙashin ƙasa. Daga lokacin da wanda yake yo fim ɗin ya zamana mu da muke zuwa mu tara mutanen, mu siyo fim ɗin, mu biya Kano State Censorship Board, mu biya OTT da muka siyo fim, mu zo mu biya ma'aikata mu fassara, mu zo mu kawo kasuwa, kai kuma ka ce ba za ka siyi poster just da ake sayarwa don a mai da kuɗin waɗancan abubuwan ba, sai dai kawai ka dinga ɗauka fim ɗin kana turawa. Kai ka san ba daidai kake wa kanka ba. Wata ran sai ya zama na cewa wanda yake fassarowar ya rasa yadda zai yi fassara don baya cin riba, don baya samun komai. Kai kuma kana daga lokacin da ya daina samun komai kuma ya daina fassarawar, kai kuma sai ka koma sai ka yaya, sai ka dinga ɗauko tsofaffi da yake shi bai da bakin da zai sanarwa cewa yanzu babu sabon fim ɗinsa, duk tsofaffi kake ɗaukowa. Baka san ka gurgunta taka sana'ar ba. Amma idan ka yi haƙuri kana siyan fastocin nan, nawa fastan da take ba a tsawwala ba, ka siya ka kasa. In dai ka siya ka kasa, da izinin Allah ba za a samu damuwa ba. Za a ga sana'ar an daɗe ana mora. Sana'a ce da sama da mutum 200,000 fa suke cin abinci a cikinta. Ya kamata mu tsaya mu yi wa kanmu faɗa. Sannan na gaba, masu buga poster, yanzu akwai adalci akan wanda bayan ya je ya gama shan waccan wahalar da na lissafa ta ba, kai kuma kawai ka zo ka je ka ɗauka ka buga poster ka dinga siyarwa, kai kana samu, to baka san to ba kanka kake ƙona ba. Daga lokacin da ya daina samu, ya daina yawa, to sai ka dinga buga wacce. Wasu da yawa sun fi so a fito a yi ta yaƙi, a yi ta faɗa irin yadda ake yi da masu buga postar Hausa fim da waya, a yi ta faɗa. Me amfaninsa? Business ne fa. A me abin wahalarwa a kasuwanci? Ka lissafa ka ga abin da ka samu. Duk wanda yake da burin kasuwanci shi kaɗai ya samu, shi ne za ku ga yana samun damuwa a kasuwanci. Amma kana da burin kasuwanci, ka'idarsa shine na samu, wannan ma ya samu, wannan ma ya samu, kowa ya samu. To in dai kana da wannan lissafin a rayuwa, kasuwancin ka zai daɗe yana motsawa. Kai da ka ɗauki poster ka je ka buga, baka kashe ko sisi ba, kawai bugowa kai ka je ka raba. Ko da ka ce ma ba ma laifi, hakan ma daidai ne. To kai kake yi fassarar, misali waɗanda suke fassarar ƙasa kake so su ci. Ai ka san akalla kai ma ka lissafa cewa kuma kuɗin da zaka bugo fa fastar kusan daidai yake da in ka siya a gurin su, shi su ma za su ƙara su samu courage da confidence na gobe su ci gaba da yiwa suna kawowa. Saboda haka wannan shine a taƙaice. Mun kuma yanke shawara guda ɗaya akan kayan Laraba. Mun zauna mun tattauna da mu kamfanin Sultan da ragowar kamfanonuwa, za mu tsaya za mu inganta. Kashe Larabar ba shine alfanu ba, domin in an kashe Larabar, Lahadin ma za a zo a taron mata a kashe ta. Domin dai waɗanda suke yin wancan abin na ƙin siyan poster da buga poster da turawa ta Telegram ba tare da sun sai poster ba, suna nan za su dawo su ci gaba da yi na ranar Lahadin. Saboda haka shawarar da muka yanke shine za mu samu Larabar suna, yawancin mutane suna korafin babu fina-finai masu kyau. To daga wannan satin za ku ga canji. Za mu rage fina-finan Larabar, za mu zaɓo waɗanda su ne ingantattu, za mu zaɓo tatattu ingantattu mu dinga kawo su ranar Larabar. Ina sa ran haka idan mun yi, insha Allahu zai sa ita ma Larabar mai inganta ta. Na gode, na gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Na gode. Masu korafi akan fassara fina-finai, ku sai ku fara korafi akan sana'ar ku. Kai kaɗai kake da sana'ar ka, kai kaɗai kake ci. Idan a ƙasan wani kake, to ya za ka ji ranar da wanda kake ƙasan sai ce ya kore ka kun yi yawa, zai ya kore ka kun yi yawa, wace sana'a za ka je kama? Sai ka kaddarta ni ma ka lissafa a kaina da nake da yara sama da 200, sai yanzu kawai lokaci ɗaya saboda ka ce a fim sun yawa, ina fassara fim kaza, kana wani mocking, kana buƙatar abubuwa, sai yanzu in ce to da wane da wane na kore ku, ku tafi, kun daina fassara. To su je su yi wata sana'a, su koma sata ko su koma shaye-shaye ko su koma ƙwace. Wanne kake so su koma daga ciki? Gaya min. To samu a comment section abin da kake son raguwar su koma yi, tunda ka ce a kore, a canja, a rage, a yi kaza, duk raguwar su daina. Sai gaya min me kake so su koma yi. Su koma kwacen waya ko su ɗau bindiga, ko kuwa Maiduguri kake so su tafi su zama yan Boko Haram, ko kuwa kana so su tafi daji ne su zama kidnappers? Ita fa sana'a dole ce. Mu ne za mu haɗu mu taimaka wa kanmu mu inganta sana'ar. Na gode, Allah saka da alkhairi.